Abu na farko, maganar gwamnan babban banki, a mai sunan sama wa Emefiele. Na farko, abin da ya shafi 'yan ƙasa, kowa ya san maganan canja kuɗin nan ba magana ba ce ta duba maslahar mutane, magana ce kawai ta wasu suna da dama suka yi amfani da dama su suka yi ƙarfa-ƙarfa, ko ana so ko ba a so sun canja. Me zai biyo baya? Ba abin da ya dame su da me zai biyo baya. Wannan shine abu na biyu. Abu na ainihin wato uku, wato Gudaji Kazaure kwanan nan kowa ya gani a majalisa yana faɗa, yana cewa shi wannan mutumin haka ya faɗa, ya ce armed robbers ne. Ya ce ta yaya za ka kai kuɗi ₦300,000 a banki a ce wasu an wabci ₦30,000? Ai wannan ya shiga cikin la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Kuma Allah ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum min illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kuɗin da suke ɗiba na mutane a banki, wace ƙa'ida aka yi ta yarjejeniya da suke ɗiba kuɗin mutane? Dan Allah, dan Allah. Sana abu na huɗu, ni kaina yanzu da nake wannan magana canja kuɗin nan da aka ce hanyi, na rantse da Allah har yanzu ban riƙe ko sisi ba cikin sababbin kuɗin nan. Ban sani ba a nan gurin da mutum nawa ne da Allah suka riƙi sababbin kuɗin nan. Kun lura? To wannan shine abin da ke faruwa. Abu na biyar, yau kwana 7 kenan da ƙaddamar da cewa sababbin kuɗin nan sun fara aiki, tun 15 ga wannan watan da ya gabata na 12. Sannan fa idan wannan watan ya ƙare na Disamba aka shiga Januwari, gaba ɗaya maganan kuɗin nan ya riga ya yi mai daga shi lokacin da aka ce an ɗiba za a fara canjin nan. Don Allah me ya kamata a yi? Ya kamata a ce an buga isassun kuɗi a Najeriya ta yadda duk tsohon kuɗin da ya shiga banki ya shiga kenan, ba zai fita ba. Kuma kai in ka je banki ba tsohon kuɗi za a baka mai za a baka? Sabon kuɗi. Abin da ya kamata a ce an yi kenan. Abu na shida, ya kamata a ce ana ba mutane sababbin kuɗi, wato ya kamata a ce wanda za su je banki ana ba su sababbin kuɗi ne yanzu idan sun je. To sai ku duba ku gani, lala yanzu in ka je banki tsohon kuɗi ake baka ko sabo? To dan menene dama ba su shirya canjin nan ba? Yanzu a cikin kwana 40 da wani abu da ya rage, in ya zamanto tsohon kuɗi ake ba mutane, to dan Allah ya mutane za su yi? Ya mutane za su yi? An ce in kuɗi ya shiga banki ba zai fito ba. To ta ya aka yi yanzu idan kuɗin ya shiga tsohon kuma suke bari yana ƙara dawowa hannun mutane? Da sun sa ƙa'ida cewa sai ₦20,000 ko? Amma yanzu da matsi ya matsi yanzu sun ƙara ya kai ₦50,000. Da an bar shi a ₦20,000 ɗin nan, kun san ₦20,000 ɗin nan yanzu a wani guri ana siyan litan mai ya kai 300 da wani abu, ko a cikin garin Kaduna nan. Wallahi tallahi ko man mota wannan 20,000 ɗin ba zai siya ma ba. ₦20,000 ko man mota ba zai siya ma ba. To yanzu da suka ƙara an ci ya kai yanzu 50,000 ko? Abu na tara, 500,000 ga wanda za su je su ciri cash kenan a banki. Amma wanda za su je ATM ko POS bai wuce nawa ba a sati ne 500,000.
Ko a banki za ka cire.
Ko a banki.
50,000 ce a rana.
Dubu eh?
50,000 ce a rana ko a banki.
To sana'a tambayi masu POS yanzu. Lala masu POS ba suna zuwa suna ba da kuɗi ba har yanzu? Sababbin kuɗi suke ba mutane ko tsofaffi? Tsoho ne. Eh? Daga ina? Wari. To wala wannan mutumin ba ƙaramin cutar da mutane ba, ko musamman a nan yankunan namu. Yanzu mutanenmu na ƙauye da suke zuwa kasuwa yana daga ciki.
Shine ka tambaye su, za su faɗa maka tsohon kuɗi suke zuwa banki a basu ko sabon kuɗi. Kuma gaba ɗaya fa abin nan saura kwana 40 da wani abu. Idan kwana 40 ɗin nan ta cika fa, duk wani kuɗi da ke hannun mutane fa ya zama takardar banza fa, ba kuɗi ba ne. Idan mutum ya je ya karɓo kuɗin nan ya dawo yanzu, kuma banki ce ta bayar, ba ta daina fito da kuɗin nan ba, in lokacin nan ya yi sun daina karɓa kuɗin, wake da hasara? Ana nufin cewa bankin da suka baka kuɗin ba su da hasara, kai da kaje suka ba kuɗin kai kake da hasara? Eh, Allah ya kiyaye. Sannan abu na ƙarshe, in kuma an canza tsarin nan ne daga yadda aka faɗa a farko, ta al'umma fa tana buƙatar ta san cewa an canza me wannan ainihin wato miya ka dai suke fanan ₦500, 1,000, ka ce kawo akawun ɗin maka abin nan transfer. Eh, sannan kuma in ma ana yin transfer
Wanda ma aka ba su, ko nawa aka baka ta 1,000 da ta fito, sai an ɗauki lambar jikinta, ko nawa aka baka kaɗan a baka.
Ban gane lamba cikinta ba.
Banki sai an yi, sai banki sun yi sign
Eh, haka ne.
Sai an ɗauki lamba baki ɗaya na wannan rafa ɗin da aka baka.
Allah ya kiyaye. Saboda haka dai gaskiya a irin wannan ne nake faɗa, nake cewa in fitina ta taso wa al'umma, malaman duk da suke da bakin da za su yi magana, suke da sauti a ji, ya kamata su ji tsoron Allah, su dinga magana a inda ya kamata su yi magana. Ba shiru za a yi ba sai idan mutane sun fada bala'i tukunna, sannan a dawo ana tunanin ya za a yi. So in an canza tsarin ne, al'umma tana buƙatar ta sani shin yanzu an canza tsarin ne. In ko tsarin nan yana nan yadda yake, a zo a ƙaddamar da maganar sabon kuɗin nan, sannan babu wani isasshen kuɗin nan a banki ta yadda kai in ka yanzu ko a ATM yanzu in an ji, dan Allah, sabon kuɗin da za a baka za ka cira ATM da 500 da 200 da 1,000, sababbi ne ko tsofaffi ne? Da wannan wani irin renin hankali ne, lillahi wa rasulihi ba. Da haka dan Allah, wanda ya kamata suna iya magana akan wannan abin, su tashi su yi magana akan wannan abin. Ƙasar nan tana cikin matsala, to bai kamata ya zamanto kullum folisin da ake kawowa ma ya zamanto kuma abu ne da zai ƙara mai matsala, ba warware matsala zai ma. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.